Bismillahirrahmanirrahim. Ƙanwar matata. Babi na biyar. Duk wanda yake ƙoƙarin cutar da ke, insha Allah Allah ba zai ba shi dama ba. Kina gani da idanuwanki Saratu. Kina ganin irin wulaƙancin da mahaifiyarku da sauran 'yan uwanki suke yi min a cikin gidan nan. Kina tunanin ko ban buɗe baki na yi musu baki ba Allah ba zai tsine musu ba? Ni dai sam ban yi sa'ar mace ba. Haka zan koma ga Allah da baƙin cikin Lami da 'ya'yanta. Sai da 'yan uwana suka yi min gargaɗi, amma kuma na yi kunnen uwar shegu da su. Ga shi yanzu ina girbe abin da na shuka. Baba ya ƙarasa yana mai fashewa da kuka. Ita ma Saratu kukan ta fashe da shi tare da faɗin, "Ka yi haƙuri Baba, don Allah ka ci gaba da haƙuri da su kamar yadda ka saba." Bai ɗago ba ya ce, "Saratu, 'ya'yan cikina ni suke duka. Wallahi tallahi har mahaifina ya koma ga Ubangiji bai taɓa faɗi na faɗa ba balle har in ɗaga in kalle sa in yi masa ƙunƙuni. Wannan jarabta ce kawai daga Allah." Shiru Saratu ta yi tana mai jin ƙuna sosai a cikin ranta. Na'ima 'ya'yanta uku babu aure, nan ma Allah ya yi wa ɗayan cikawa da yanzu 'ya'yanta huɗu, duk babu uba. Nuratu biyu, Marfu'a na da ɗaya, Hassana kuma ta yi 'yan biyu. Ko wata 3 ba a yi ba da ɗaya daga cikin 'yan biyun ya koma. Wannan baƙin cikin kawai ya isa ya kashe ni Saratu. Ga shi ita ma autar taku Aina'u tana so ta faɗa cikin halakar da 'yan uwanta suke ciki, yanda idanuwanta suke a tsattsaye. Wallahi ni sai nake ganin ma kamar sai ta ce duk abin da 'yan uwanta suke yi ba su yi komai ba akan wanda za ta yi ita. A'a Baba, addu'a za ka yi mata. Insha Allah hakan ma ba zai faru ba. Insha Allah Aina'u ba za ta yi halin su Na'ima ba. Girgiza kai Baba ya yi tare da faɗin uhum. To Allah ya sa, amma da kamar wuya. Hatta shi kansa namijin da Allah ya bani tilo sakarai ne, tunda shi ma shaye-shaye babu wanda bai yi da kuma ɗaukar kayan mutane. Jiya da daddare ina jin lokacin da wannan yaron wa yake da suna na Liliyo, faɗin Sara. Yawwa shi. Ina jin sa yana karta adda a ƙasa yana zage-zage, kuma uwar na ɗaure masa gindi. Ya Allah idan wani laifi na yi maka kake min wannan jarabawar, Allah na tuba ka yafe min don tsarkin mulkinka. Da amin Sara ta amsa tana mai jin tausayin kansu ita da mahaifin nata. Tashi ki je Sara, ki je ki yi ta addu'a. Insha Allah Allah zai kawo maki mafita. Ki ƙaddara dama can Umaru ba mijinki ba ne. Idan kuma mijinki ne wallahi duk wannan abin da ya faru babu makawa sai an yi wannan auren. Share hawaye Saratu ta yi tare da faɗin, "Na gode Baba, amma don Allah idan ka yi min izini zan koma asibiti domin ganin likita." Sai da ya gyara ƙafarsa sannan ya ce, "Saratu, ki bari gobe kya je. Yanzu ki koma ɗakinki ki huta." Miƙewa Saratu ta yi tare da faɗin, "To Baba na gode. Allah ya baka lafiya." Da amin ya amsa ita kuma ta fice daga ɗakin. Sanye yake cikin jeans ɗin da t-shirt mai kamfani, oho ban iya faɗin kamfanin ba. Kun san mutuniyar taku ta ji Turanci ba a faɗin sauran. Sannan ya sanya takalmi, babu abin da ke tashi a jikinsa sai ƙamshin turaren Majesty. To. Kallon kansa ya yi a cikin ƙaton madubin da ke ɗakin sai ya saki lallausan murmushi, ganin irin kyawun da ya yi. Juyawa ya nufi wani ƙatoton show glass wanda ba komai ba ne a ciki sai mahaukatan glasses. Wani waje ya danna sai ga gilas ɗin ya zuge, rabi ya yi sama rabi ya yi ƙasa. Sai da ya kare wa glasses ɗin idanu sannan ya kai hannu ya ɗauko wani, wanda duk cikin glasses ɗin yana matuƙar ƙaunar wannan. Madannin ya kuma dannawa gilas ɗin ya rufe. Sannan ya juya ya koma wajen madubi ya ɗauki abin goge gilas ɗin ya goge, sannan ya saka a fuskarsa. Yanda ya matuƙar yi masa kyau za ka ɗauka don shi kawai aka yi gilas ɗin. Sai da ya ƙara kallon kansa tun daga sama har ƙasa ya ga ya yi, sannan ya ɗauki iPhone ɗinsa a kan gado ya nufi ƙofa ya murɗa ya fito. "Barka da fitowa ranka ya daɗe." Shi gaba ɗaya tsorata ya yi don bai tsammaci ganinta a ƙofar ɗakinsa ba. Laure, kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai ni Ibrahim ya zan yi da ke ne wai don Allah? Sau nawa zan faɗa miki ki daina zuwa kina tsayuwa a ƙofar ɗakina kamar wata security? Don Allah, don Allah Laure ki daina firgita ni. Ni wallahi babu abin da ke tada min hankali da tsoro kamar waɗannan kacakoren haƙoran naki. Tun kamun ya kai ƙarshen zancen ta fashe da dariya wanda ya bayyanar da manya-manyan haƙoranta na sama guda huɗu.
Da suka turo suka yi cirko-cirko a waje. Sam ba ta iya rufe bakinta ruf saboda haƙoran. Precious Lord in heaven! Laure, bar nan wajen tun kafin na zubar da waɗannan kacakoren haƙoran wallahi. Kun san da aka ce kacakoren haƙoran nan nawa na tuna? To nawa na tuna, ba na wata na tuna ba, nawa na tuna. Ɗaya ya kalli gabas, ɗaya ya kalli yamma. Ja da baya ta yi tare da faɗin, "Ni fa tsaya ka ji ya Khalif. Hajiya ce ta ce na zo na yi kiran ka, tana can falo kai take jira. Kuma ni ka yi mini warning a kan kar na kuskura na kuma shigar maka ɗaki kai tsaye. Kuma na yi ƙoƙarin danna wannan madannin amma na kasa. Ka san ni ɗin ce kamar a duƙe aka haifo ni sabida rashin tsawo." Harara ya maka mata tare da faɗin, "To na ji, bar nan wajen." Washe bakin ta kuma yi sai da ya matsa baya don da gaske shi haƙoran nata tsoro suke ba shi. Gaba ta yi kaɗan, sai kuma ta juyo tare da faɗin, "Na ce don Allah Yaya Khalif, ko za ka ɗan san min wannan turaren naka mai shegen ƙamshi a nan? Ko ba ka cika min ba wallahi na gode." Ta ƙarasa maganar tana mai ciro wata ƙaramar kwalba irin ta fiya-fiya a ƙarƙashin zaninta. Yunƙurowa ya yi kamar zai kai mata duka ta juya a guje ta nufi dogon korido ɗin da zai fitar da kai ƙatoton falon gidan. Tsaki ya yi sannan ya jawo ƙofar ɗakin nasa ya murza key, tare da saka key ɗin cikin aljihun wandonsa, ya soma tafiya har ya iso falo. Tsaye ya ga Laure da mofa a hannunta. Maimakon ta yi abin da za ta yi sai ta ɓige da kallon ƙatoton TV na bango da ke manne a jikin bango. Wani fim ɗin Indiya mai suna Sultan ake haskawa, daidai inda yake gudu domin kamo jirgin leda. Babu abin da Laure ke yi sai ƙyalƙyalewa da dariya. Khalil na ƙarasowa ya ɗauki remote da ke hannun kujera ya jefi Laure da shi a goshi. Don Hajiya ta yi kiran sunanta har sau huɗu amma fim ya ɗauke mata hankali. Kuma ita ta zubar da lemon da Hajiya ke sha sabida rawar kanta. Saurin sosa goshin Laure ta yi tare da faɗin, "La, wallahi kuma na ji ƙamshin turarenka. Wata zuciyar tana ce min kai ne ka ƙaraso. Amma wannan gayen ya tafi da imanina. Don Allah Hajiya, za ki biya min kuɗin jirgin in je Indiya mu gaisa tare da ɗaukar hoto da shi? Na san wallahi zai ji daɗi idan ya gan ni. Na san har fim sai mun yi tare in fito a budurwarsa." Hararta Khalil ya yi tare da faɗin, "To, ɗan gidanku matsayin saka ki a cikin keji. Ana zuwa ana gani ana ganin ki ba za ki samu ba. Shashasha kawai. Za ki yi abin da ke gabanki ko sai na isko ki nan wajen?" Marairaicewa ta yi tare da faɗin, "Allah sarki Yaya Khalif. To na rantse maka faɗin ƙasar Indiya samun mai kyawuna abu ne mai matuƙar wuya. Ko kai ɗin nan da kaɗan ka fi ni kyawu." Zama ya yi kuwa da Hajiya yana mai faɗin, "Tabbas babu shakka. Dama ai samun irin ki a Indiya ai sai an tona. Don ko namun dajin su sun fi ki kyawun gani." Turo baki ta yi tare da faɗin, "Kina dai jin sa ko Hajiya?" A'a, wannan cin fuska ne ake yi ma masu haƙora, kuma ai fi sabilillahi arziki ne fa haƙoran nan. A'a, arziki ne. Yauwa. Kar ma ku soma saka ni cikin shirmenku. Ke da Khalil dai kamar kuna ganin hanjin juna. Faɗin Hajiya daidai lokacin da Maryam matar wan Khalil ta yi sallama ta shigo ɗakin, hannunta da wani kyakkyawan kula. Daidai inda Hajiya take ta ajiye kulan tare da faɗin, "Tom and Jerry, kun soma faɗan naku ko?" Kallon kukan da Anty Maryam ta ajiye a gaban Hajiya ya yi sannan ya kalli Anty Maryam ɗin tare da faɗin, "Ai kin san Allah, sai na kori yarinyar nan daga gidan nan. Ni da gidanmu amma ba ni da sakewa. Babu ranar duniya da wannan yarinyar ba ta tsoratar da ni da muggan haƙoran nan nata." Murguɗa baki Laure ta yi tare da faɗin, "Halittar Allah kake zagi? Idan ka isa halicci kiyashi a nan wajen mu gani. Sai rowar tsiya. Ɗan turaren da mutum zai baka kaɗan cikin kwalba amma ya ƙi sabida rowar tsiya. Wallahi Hajiya dai kowa ya san ita ɗin hannunta a buɗe yake kamar kasuwar Kwari ta Kanonmu. Ko ina ka yo rowa oho. Kuma Hajiya ki ce ya bani makulli in tai in gyara masa ɗaki da yake matuƙar ƙaunar ya fiddo daga aljihunsa ya jefa a baki ya hau tauna a hankali yana lumshe idanu. Allah ya haɗa wani strong love tsakaninsa da cingam. Da yiwuwa ka ga bakin Khalil babu cingam a bakinsa, kuma gaba ɗaya cingam ɗin da yake ci daga waje ake kawo masa. Ya san expensive gum da yawa. Yana biyan kuɗin jirgi ya keta hazo kawai domin siyo chewing gum.
Kullum cikin browsing yake domin ganin sabon cingam ɗin da aka yi. Hajiya ta yi ta yi har ta gaji a kan yi masa faɗa ya daina ci, amma sam ya ƙi bari. Har haƙori an taɓa cire masa tsabar cin cingam, amma hakan bai saka ya daina ci ba. Dan gidanku ina yi maka magana shi ne ka ɗauki ɗan iskan abun nan da na tsana ka jefa a baki kana tauna. Tsayawa da taunar ya yi tare da faɗin, don Allah Hajiya ki daina saka damuwar Uncle Ridwan a zuciyarki, ya kamata ki saba da rigimarsa yanzu. Wai shi so yake na auri Nina, ni kuma da in auri wacce wani namijin ya riga ni saninta, gwara na mutu babu aure. Na tsani mace mara kamun kai Hajiya. Nina fa ba ta san iya adadin mazan da ta kwanta da su ba. Ni ka yi min shiru da wannan zancen banzan naka. Sam Khalil ba ka ƙaunar gudun ɓacin raina ko? Ka fi kowa sanin su wane ne 'yan uwan mahaifinku, sam ba su raina abin magana. Mahaifin naku ya kwanta dama, amma duk da haka ba za a bar ni na sarara ba. Mene ne a ciki idan ka auri Nina ɗin? Kuma da kake zancen 'yar iska ce, kai ka taɓa kama ta red handed ne? Ni fa ba ni son sharri da ƙazafi. Miƙewa Khalil ya yi tare da faɗin, I love you Hajiya, sai na dawo. Ki ce wa Laure ta je laundry ta kwaso min kayana ta kai ɗakinki. Kada ta sake ko wajen ƙofar ɗakina ta je. Yana gama faɗin haka ya nufi ƙofa. Anty Maryam sai ƙunshe dariyarta take yi, ganin irin uban tagumin da Hajiya ta buga tana karewa Khalil kallo, har ya gama ficewa daga ɗakin. Maido da dubanta ga Anty Maryam ta yi tare da faɗin, saki dariyarki Maryam. Da ƙyar Anty Maryam ta iya gintse dariyar tare da faɗin, Hajiya ba dariya zan yi ba. Gyaɗa kai Hajiya ta yi tare da faɗin, uhum. Maryam, ban san mai Ibrahim ya maida ni ba. Gaba ɗaya ya maida ni kakarsa. Kina ji a gabanki ina yi wa yaron nan magana amma don tsabar wulaƙanci sai ce min yayi wani wai I love you sai na dawo. Har da bani saƙo in faɗa wa Laure, da ni yake zancen. Allah ko ya ƙi sai ya yi auren nan nan kusa. Idan har ya ce bai son Nina ba zan takura masa ba, amma kuma dole ne ya fiddo wacce yake so. Na gaji da zagin da iyayensa suke min a kansa. Shekaru 35 yana da aikin yinsa, to uban mai yake jira kuma? Muhalli dai ga ɓangarensa nan, kullum cikin kwaskwarima da gyararraki yake. Yaron sai shegen ƙarya da kashe kuɗi, kamar bai san zafin nema ba. Kina gani a kan danƙon da kullum ba shi da aiki sai na taunawa, kamar tsohuwar karuwa sai ya yi takakka ya biya kuɗin jirgi har wata ƙasar, zai ci gidansu da ni yake zancen. Faɗin Hajiya tana mai jawo kular ramar da ke gabanta ta buɗe ta soma ci. Haƙuri za a yi Hajiya, addu'a ta gari za ki yi masa ya zaɓo ta gari a hankali. Rama cike a bakinta ta ce, rabu da shi Maryam, idan ya kai ni bango bazawara shikan wawa zan samo masa, kuma sai ya aure ta. Dariyar da Anty Maryam ke ta riƙewa ta kubce tare da faɗin, lallai Hajiya kin so rigima. Tun Khalil na yaro ke kike ba mu labari komai sabo yake so, duk wani abu da wani ta riga sa amfani da shi bai taɓa amfani da abin, balle kuma a ce matar da zai aura wani ya riga sa aurenta. Lallai Hajiya kin ɗauko da zafi, har na hangi Khalil ga shi can da sauran bazawara. Kin san Allah Hajiya, barin garin nan zai yi ba za ki sake ganinsa ba sai an ɗebi shekaru. Rufe kular Hajiya ta yi tare da faɗin, to ya tafi mana Maryama, ni na huta ma da magana. Ni da na san haka zai riƙa jawo min zagi da ban takura sai ya bar wannan ƙasar ya dawo Najeriya da aikinsa ba. Sai shegen kwalliya da fesa manya-manyan turaruka masu shegen ƙamshi da tsada. Amma duk uban kwalliyar nan abokansa sun ce min ko haƙoransa 'yan mata ba su gani a waje. Ni ko ya kake kula da marasa lafiyan oho. Kin tuna wannan yarinyar Salma da ta maƙale masa daga ya duba ta a asibitinsa? Yarinyar arziki har gidan nan take zuwa gaishe ni. Amma yaron nan sai da ya kore ta ta daina zuwa. Kai ni lamarin Khalil na ban takaici. Ni ko dai aljana ce ta aure shi. Anty Maryam gyara zama ta yi tare da faɗin, Hajiya babu wata aljana, lokaci ne kawai bai yi ba, amma idan ya shi da kansa zai kawo miki budurwarsa har gida. Allah ya amsa Maryamu ko na huta da mita da kiraye-kirayen wayar dangin ubansa. Faɗin Hajiya. Ɓangaren Sarah kuwa ko da ta koma ɗakinsu can ƙuryar gado ta hau ta nannaɗe cikin bargo sabida wani zazzafan zazzaɓi da ya lulluɓe ta. Can kamar ƙasan mintuna 30 lokacin zazzaɓin ya ƙaru sosai.
Ta ji shigowar Hassana wacce dawowarta kenan daga yawon tazubar ɗinta. To masu saurare.